من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin littafin Kitabul Jinaya a Bulugul Maram, kuma mun taho kusan hadisan ƙarshe ko a cikinsa. Za mu tashi a hadisi na kusan 15 kenan. Na'am.
نعم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
An karɓo hadisi daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙare da a gare su da shi da mahaifinsa.
نعم.
Ƙala Abdullahi ɗan Umar ya ce:
إذا أمسك الرجل الرجل وقتله الآخر يقتل الذي قتل
Qatala wai wasu lazi amsaka.
أمسك.
Abdullahi dan Umar ya ce ya ji daga manzon Allah ko kuma ya karɓa daga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama cewa iza amsaka rajulur rajula, duk sanda mutum ya kama wani ya riƙe shi, wa qatalahu al-akharu, sai wani kuma ya zo ya kashe wannan mutumin.
نعم. يقتل الذي قتل.
To shi yanzu wanda ya kashe shi, shi za a kashe, ba wanda ya riƙe din ba.
نعم.
Wanda ya riƙe wa mutum wani ya riƙe shi gam, shi kuma ya ɗauko abin kisa ya harbe shi ko ya caka masa shi, dai wannan ya riƙe masa shi ko ya ɗaure masa shi, amma ba shi ya kai ga ɗaukan makamin ya burma masa ko ya caka masa ba. So da ka sai ce wanda ya yi kisan, ainihin wanda ya yi kashe mutumin, shi za a kashe shi. Yanzu ba maganar a ce za a biya diya a kansa, ba maganar a ce za a yi rangwame a kansa, a maganar kurun da yake kansa yanzu a kashe shi.
نعم.
To.
نعم. ويحبس الذي أمسك.
Amma wanda ya riƙe masa ya kashe shi ɗin, to shi yanzu wannan sai a yi masa ɗauri, kuma ɗaurin da za a yi ɗaurin rai da rai, sai a ɗaure shi iya muddin rayuwarsa a kurkuku. Shi ba za a ce a kashe shi ba don ba shi ya kashe ba, amma shi ya taimaki wanda ya kashe shi. To tun da ya ba da dama ya taimaka an kashe wani, to shi yanzu ya yi masa ɗaurin rai da rai, shine a ajiye mutum iya rayuwarsa ya kare ta a sijin. Amma shi wanda ya ɗauki makamin ya yi kisan sai a kashe shi.
رواه الدارقطني.
Imamu Daraqutni ya rawaito wannan hadisin da wato ainihin isnadi wanda yake ya sadu zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
وصححه ابن القطان.
Ibn al-Qattan ya ce yayi hadisin nan ingantacce ne.
نعم. ورجاله ثقات.
Mazajen da aka rawaita suka rawaito hadisin amintattu ne.
إلا أن البيهقي رجح المرسل.
Sai dai a cikin isnadan da suka zo, Baihaqi ya fi rinjayar da isnadin da yake ya zo mursali, wato tabi'i ya ɗaga maganar zuwa ga manzon Allah. To ta wato shi Baihaqi ya fi ƙarfafa hadisin da ya zo mursali a maimakon Daru Kudini da ya wassala shi, da kuma shi Ibn al-Qaddana ma da ya ce ingantaccen isnadi ne.
نعم.
Amma dai shi a wajen Baihaqi ya fi rinjayar da hadisin da ya zo mursali saboda wasu dalilai da shi ya dogara da su.
نعم. نعم.
Shi yasa dai a nan za mu fahimci idan mutane suka yi tarayya a wajen kashe wani, ba in tare suka kai hannu wajen kisa, to duk sai a kashe su. Amma idan wasu ne suka taimaka ko suka ba da shawara ko suka yi wani abu da za a haɗa kai a yi abin da za a yi na kisan, ba su suka yi kisan ba. Kamar misali wani ya ba da wani magani ko wani abinci ko wani abu da za a sa wani ya ci ya mutu, ba shi ya sa masa abin ba, wani ya bawa ya sa. To yanzu wanda ya sa ɗin shi za a yi wa kisan rai da shi za a yi wa kisa, amma wanda ya bayar sai a yi masa ɗaurin rai da rai. Bai kai ga shi ya aikin ba, taimakawa ya aka yi aikin, amma shi wanda ya yi mubasharar aikin shine za a kashe shi saboda kashe wancan da ya yi. Wannan shine abin da yake tabbatacce.
نعم. وعن عبد الرحمن بن البيلماني.
Amma idan fa an rasa waye kashe a cikinsu, ai ta kan faru a rasa waye ya kisa, ga sunan kowa ya yi masa duk abin da zai masa, to dukan waye ya kashe shi? To yanzu magana ta kare, sai duk aka kashe su, saboda ba a gane waye ya yi abin da ya sabauta masa mutuwan ba. Sun yi tarayya, su kai rubdugu suna ta dukansa, sai ya kai ya mutu. To dukkansu su sai a kashe su. Shine mai Ishimawu ya ce fa inil tawasat me sau kullu, in an rasa waye inda najasar ta falla anan, ta falla anan, aka rasa gane tsakamaimai inda za a kama a wanke, shikenan sai a wanke tufafin dukanta. Shine sai a kashe mutane da yawa dan sun kashe mutum ɗaya. Eh, kamar yadda yake a mazhabar mu ta Imam Malik, wanda yake hadisin ma yana nan gaba za mu ji shi. To.
وعن عبد الرحمن بن البيلماني.
An karo daga Abdurrahman bin al-Bailamani.
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallama Qatala musliman bi mu'ahadin.
قتل مسلما. قتل مسلما بمعاهد.
Annabi sallama ya kashe musulmi saboda musulmin ya kashe kafirin amana. Kafirin amana musulmi ya kashe, saboda haka shi ma sai ya kashe shi. Kafirin amana ne ya kashe shi, shi ma da ya kashe shi ma sai ya kashe shi.
وقال.
Sai manzala sallama yake cewa:
أنا أولى من وافى بذمته.
Ai manzala sallama ya ce ni na fi kowa cancantar cika wannan zimmiyin da alkawarinsa. Ai alkawari aka bashi, kamar yadda muka karanta a baya, idan musulmai 1000 suka haɗu, sai musulmi ɗaya ya ba wa ɗaya daga cikin kafirai amana, ya ce ya amintar da wani, to musulman nan 1000 ya haramta su kashe shi. Idan ko suka kashe shi, to duk sai a kashe wanda ya kashe wannan kafirin wanda ake ce masa zimmi, kafirin amana, to sai a kashe saboda ya kashe, wato musulmi ya kashe kafirin amana. Amma idan ba haka ba, wala yuqtalu muslimin bi kafir, wanda muka karanta a baya, ba yadda za ka kashe musulmi dan ya kashe kafiri. Amma idan kafirin na amana ne, to sai a kashe shi. Saboda manzo Allah ya kashe musulmi saboda ya kashe kafirin amana. Shi kafirin amana, kafirin da ake zaune da shi a garin musulmi da alkawarin ba zai cutar da musulmi ba, ba zai a haɗa baki da shi a cuci musulmi ba, ba kuma za a kawo wa musulmai yaƙi tare da shi ba, ba zai taimaki wanda suka zo za su cuci musulmi ba, zai zauna da musulmi lafiya. Ko a cikin wani musulmai wani ya ce na amintar da wani, to yanzu duk al'umman musulmi ya haramta saba masa wannan mutum, duk kafircin sa kuwa. To wani musulmi sai ya kutsa ya kashe wannan kafirin, sai manzo Allah ya ce a kamo musulmin a kashe shi saboda ya kashe wancan kafirin amana. Annabi ya ce mun fi cancanta mu cika alkawarin da muka ɗauka na wannan. Dan an nuna maka shi fa musulmi kullun yana nan akan alkawarinsa. In dai ka yi alkawari, in dai musulmi ne, to ya cika da alkawarinsa. Yana daga alamar munafiki mutum ya yi alkawari ya yi mai ya saba. Wannan ta sa sufaye za su gaya maka in za ka karɓi ɗariƙarsa alkawari ce na bin Allah. Idan ka karɓa ba za ka daina ba, ba kuma za ka wofintar da ita ba ila ranar da za ka mutu. In ka ce ka yarda ka yi alkawari, to sai a ce to an baka. So da yanzu alkawari ne ka karɓa, za ka yi istighfari safe da yamma, za ka yi salatin annabi safe da yamma, za ka yi la ilaha illallah safe da yamma har ka mutu. Shi sa aka ce ba a fita ba a denawa. Alkawari ne kai, in kai ko ba wani ya tirsasa ka ba, in baka ga dama kayi ba, ba wanda zai ce maka dan me. Amma idan kayi ya zama to dole sai kun cika. Wa aufu bil uqud wa aufu bil ahd innal ahd me kana mas'ula. Dole ne ka cika wannan alkawarin. Amma dan baka karɓa za ka yi ba, wanda zai ce maka dole sai ka yi dariƙa. Amma an ka karɓa to ta zama alkawari a hannunka, dole sai ka cika shi. To haka in musulmi yana kan alkawari to baya saba wannan alkawarin. Alama ce ta munafiki ne mutum yayi alkawari ya saba. Mutum ya san ba zai baka abu ba, zai ce ka zo lokaci kaza, ya san ba zai baka ba, sai ya saba maka. Ya tabbatar abun nan ba zai yi ba, sai ce amma lokaci kaza za a yi kaza. Ya tabbatar ba zai ba, ya gama sa ma rai da tsammani. In zai Allah ya dan yi haƙuri dai abun nan bai yi ba, dama ya san ba zai yi ba. Wannan abun ya yi kafin ya yi, me ya kamata yi maka? Sai sauri ya sanar da kai, musamman a zamanin nan na waya. Da Allah wani alƙawarin da muka ka a zo, ina ganin uzuri ya sa za a yi kaza, za a yi kaza, sai a sanar.
Uzuri ne, ba an yi ne deliberately ana sane aka aikata abun ba, abu ne ya zo na uzuri, ba yadda za a yi sai. Amma ba alkawari mutum yanzu har an san wanda ma in sun yi alkawari ba za su cika ba, kar ma 'yan siyasa su ji labari. Har an san cewa mutum yana ce alkawarin 'yan siyasa ne. Saboda me? An ɗauki 'yan siyasan munafukai 'yan wuta ne kawai. Saboda mai innal munafiki na fi darakil asfali minan nar. Duk mutumin da ya san zai alkawari ba zai iya cikawa ba, ya tanadi masaukinsa a cikin aljanna. To kaga ya zama wata al'ada ce ta wani da za a ce in dai yayi alkawari ba zai cika maka ba. Akwai wanda zai ce maka in dai ya ce zai maka to ba zai yi ba. Akwai wanda sun fi shuhura da wannan, an sani a cikin mutane, in dai ka ji ya ce zai yi to wallahi ba zai maka ba. Kaga wannan mutum ya ba wa kansa sifa daga manzan Allah. Alamar munafiki uku: in ya zance ya karya, in aka amince masa ya ha'inci, idan yayi alkawari ya saba. To kiyayi sabawa da alkawari. Shi yasa wannan kafirin amana ne, shine ake ce masa amana. An kulla amana da yarjejeniya tsakaninsa da musulmi, ba za a taba shi ba da ransa da lafiyarsa da dukiyarsa. To duk wanda ya taba shi kuwa sai an kaddama masa kamar ya kashe dan uwa musulmi. Haka manzo Allah ya fara. Sai a yi ƙoƙari a kiyaye alkawari, a kiyaye alkawari da aka yi tsakanin mutane.
أخرجه عبد الرزاق.
Abdurrazzaki ya faɗa a cikin littafinsa Musannaf, ya kawo shi mursali shi ma.
هكذا مرسلا. نعم. ووصله الدار قطني.
Al-Imamu Daraqutni ya kawo hadisin mursa mausuli, wato da isnadinsa haƙƙi zuwa ga Annabi sallama daga Daraqutni da ambatan Abdullahi dan Umar a cikin isnadi.
نعم. بذكر ابن عمر فيه. نعم. وإسناد الموصول واهن.
Amma fa isnadin Abdurrazzaki da ya kawo shi mursali ya fi nagarta akan hadisin Daraqutni da ya inganta wannan hadisin. Don ingantawa isnadin da suke cikin muttasilin hadisin akwai raunana a cikinsu, duk da cewa muttasili ne amma akwai raunana. Wanda ku zo ta fuskar da Imamu wato ainihin Abdurrazzaq San'ani, to shi kuma mursali ne bai kai ga sahabi ba ma bare ya tafi gurin annabi, to ya fi inganci.
نعم.
Kaji amana ta Ibn Hajar.
نعم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال:
To haka nan an karɓo hadisi daga Sayyidina Umar, Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da a gare shi shi ma.
نعم.
Kala Abdullahi dan Umar ya ce,
قتل غلام غيلة. فقال عمر: لو اشترك فيه أهل صنعاء لقتلت.
Ahlu San'a laqataltuhum bihi. Wata rana zamanin Sayyidina Umar dan Khattabi, Allah ya kare da a gare shi, sai aka kawo masa kes gabansa, aka masa kara gabansa. Aka ce da shi ga wani wasu mutane sun yi tarayya wajen kashe shi. Sai na Umar ya ce a kamo su. Da aka kamo su sai iya waɗanda suka kashe shi, sai na Umar sai ya kashe su. To da ya kashe su sai ake ta magana akan yanzu a kashe mutum ɗaya amma a samu wajen mutum 10 a ce za a kashe saboda kashe rai ɗaya. Kamar yadda yake ma kaga a tsarin mazhabin mu haka ne ko, wai qatal jama'atu bil wahidi. Idan jama'a da yawa suka taru suka kashe mutum ɗaya, to gabaki ɗayansu sai an kashe su. To abin da ya faru ga wannan yaron zamanin Sayyidina Umar, Allah ya kare da a gare shi, lokacin ana wato yana hilafa, sai aka sami wata mas'ala tsakanin wata mace, mijinta ya yi tafiya ya batta. Da ya tafi to tana da ɗa, ɗan kuma wato mijin yana da ɗa ba nata ba ne. Sai ya tafi ya bata da wannan ɗan da ita. To da ya nisa bai dawo ba, sai ta samu wani mutum sai ya maye gurbin uban wannan yaron a wajenta. To sai yaron ya ɗan hankalta sai ya gane. To shine sai matar sai take gaya wa shi wannan abokin nata cewa yaron nan fa ya fahimci duk abin da muke yi, kuma idan muka ƙyale shi zai tona mana asiri. So da ya kamata ka ɗau mataki akan yaron nan. Sai ce a to me zai yi? Da ce to ai kamata ya kawai ka kashe shi. Sai ce a shi ba zai kashe wannan yaron ba. Sai ce to in ko baka kashe shi ba babu ni babu kai. In baka kashe shi ba babu ni ba kai, ka ƙara zuwa inda nake. To shi kuma ya riga ya saba da ita, ya shaku da ita. So zaka sai ya ga sai ya nemo wannan, akwai wani hadimin yaro a gida mai hidima, Akwai kuma wani abokinsa, sai ya gayyato shi da kuma wata mai aiki ita ma a gida. Sai to ya ba su abin da zai ba su dan a rufe bakinsu, ya ce to a kashe yara. To waɗannan mutane guda huɗu har da ita wannan mata, sai suka haɗu, aka ce to kawai a haɗu, ya ce to shi ba zai kashe ba, sai dai duk kowa ya zo a haɗa a kashe yaron. Sai aka haɗu, sai suka kashe yaron. Da suka kashe yaron kuma sai suka yi kisan da suke masa kisan gilla, sai da suka datse kan, suka cire jikin, sai suka samu wata tsohuwar rijiya da ba ruwa a ciki, sai suka mai da yaron suka zuba. Wari da waye sai dinga damun mutane da abubuwa har asiri dai ya bayyana. Ka san ana cewa haƙƙin jini ko in ji Bahaushe ya ce ai jini ne yake bin wani. To irin wannan haƙƙin sai abin ya fito ya fito har magana dai asiri ya tuno. Ka san wani idan yi wani abu ba zai iya yin bacci ba, zai je kasa bacci. Ya taba kashe, bai taba kashe mutum ba ya kashe mutum, ko wani bai taba ganin mutuwa a gabansa ba, kawai a mutu ma a gabansa sai ya zo ya kasa bacci. Wani ko da ya je ran da ya fara ganin an sa wani a kabari ba zai ƙara bacci, sai bacci ya ɗauke masa in ya tuno kaza ya tuno kaza. To shi ma irin wannan kariyar ta faru, kawai sai asiri ya tono. To shine sai a kawo ƙarar wajen Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ya bincika ya tabbatar duk bayan ikirarin su da yadda a gudanar da shari'a, procedure tana nan. Sai na Umar ya gama da su, sai ce to dukkanin su har ita matar da wannan abokin nata da wannan hadimin da wannan hadimar da wancan aboki nasa, akalla su wajen biyar. Sai na Umar ya ce duk a kashe su saboda kashe wannan ƙaramin yara. Sai aka zo da ya yi hukuncin, sai ya ce wallahi la wujtama ahlu Sana'a, in gaya muku wallahi da mutanen ƙasar Sana'a za su yi tarayya akan kashe mutum ɗaya musulmi, wallahi duk sai na kashe su. Shine wai qatil jama'atu bil wahid, sai a kashe mutane da yawa in suka yi tarayya cikin kashe mutum ɗaya. Allah ya kare mu.
أخرجه البخاري.
Al-Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisin, shine kisan gilla, a kashe mutum a ɓoye kuma ya gunduwa gunduwa.
وعن أبي شريح الخزاعي.
An karbo hadisi daga Abin Shuraih al-Khuzai, shi ma Allah ya kare da a gare shi, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce
قال رسول الله صلى الله ومن قتل له قتيل بعد مقالتي هذه.
Wanda duk aka kashe wa wani nasa bayan wannan maganar tawa da nake yi yanzu. Annabi ya faɗi wannan ne sanda ya fatahu Makkata. Shekarar da aka yi fatahu Makkata manzo Allah yake faɗa sahabbai wannan. Daga yau duk wanda aka ƙara kashe wa wani nasa ba da haƙƙi ba, ba da yardarsa ba, ba da saninsa ba, ba da laifin da ya aikata ba, haka kawai mutane su kawo raraka zuwa burmawa mutum ba, ko a sare shi, ko a yi masa wani abu, a kashe mutum.
فأهله بين خيرتين.
To iyalin wannan mutumin da aka kashe suna da zaɓi guda biyu.
نعم. إما أن يأخذوا العقل.
Au ya qatulu.
Aw
In sun ga dama su ce wanda ya kashe musu dan uwa ya ba su diyarsa. Kaga yanzu ya haura kusan miliyan 100 da wani abu. Diyar mutum ta haura miliyan 100 da wani abu yanzu. Diyar rai ɗaya. To ko dai su karɓi diyar, au ya qatuluhu, ko kuma su ma su ce ba wata diya, kawai yadda ka kashe a kashe ka. To mutum ya san akilarsa, dangin ubansa da kakanninsa da ƴan uwan ubansa za a zo ana tashi ana sai da gidajensu in ya kashe wani. An ce ba a yadda ba sai an biya diya miliyan 100. Kawo ku in dai ba su wani da wani da wani haka dan a irin da wani ɗin nan kake ko tsohon malamin likita ne kai a ce miliyan 100 za ka fitar da ita, ai aiki ne ja ko? Amma dama daman auditing kai ka san yadda za ka fitar da wasu abubuwan. To kaga nan ma wata miliyan 100 a sauƙi za ta maza, amma ɗan kasuwa a ce yanzu miliyan 100 a wannan marar a fito da ita, to sai ya zamanto jan kunne ne babba. In kuma ku da ita zai ce ai abin da za mu yi mu miƙa shi, kuma ai gayyati yan unguwa su je za a kashe wani da ya kashe wani. Su su sanar ma, ai duk su sanar ce wani da ya kashe wani to za a kashe shi ranar kaza, sai a sanar. Dama shi haddi an fi son a yi shi a masallaci, kuma a yi shi bayan sallar la'asar, a yi gayya tara mutane gaban jama'a. In aka ce a yi shi a cikin a masallaci, farfajiyar masallaci inda al'umma take taruwa a sallar la'asar, saboda an san duk munafiki baya zuwa sallar la'asar. Sai dai sallar da ake so kowa ya halatta aje, sai kuma a yi shi da la'asar, a yi a gaban jama'a. To shi kenan. Wani ai ya kashe wani haka kurin malam, ba wani tsautsayi ba ne, ba wani abu ba ne ba, kawai shakiyanci irin na rayuwa ya burma masa wuka ce a to ai ko ya kamata a je ranar kaza za a kashe wani.
Ina mai tabbatar maka aka yi da aka yi bi zaman lafiya za. Wane ya ganganci a mota ko a daidaita sahu ya karya wani kafar wani ko ya sanadiyar mutuwar wani, to ai shikenan, yanzu yan uwansa kawai sai su biya diya, ba a daidaita sahun da aka bashi ba, gidan uwansa sai a ɗaga shi a siyar saboda ya taɓa ya kashe wani. Ina ga maka mutane za su zauna lafiya. Eh, walakum fil qisas ne hayat. In dai za a yi kisasi za a zauna lafiya, kowa hankalinsa zai kwanta. Amma baka da nutsuwa yanzu a rayuwa, ba nutsuwa. Allah ya kare mu. Na'am.
أخرجه أبو داود.
Al-Imam Abu Dawud da Imam Nasa'i suka fitar da wannan hadisin.
وأصله في الصحيحين من حديث أبي هريرة.
Amma dai asalin hadisin yana cikin wato hadisin Bukhari da Muslim, hadisin kuma Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi. Alhamdulillah. To alhamdulillah, mun zo ƙarshen babul jinaya, za mu shiga babu diyyati. Ita kuma yadda diyyar take da yadda ake ba da diyya ta haƙori ko ta hannu ko ta hanci ko ta baki ko ta ido ko ta ƙafa ko to ta gaba daga jikin mutum, mai mutum zai bayar. To duk za a yi bayani insha Allah tabaraka wa ta'ala. Eh, Allah ya kyau, sai dai zuwa bayan maulidi, dan wata ila rana ita za mu fara karatun maulidi insha Allah. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
To bismillahir rahmanir rahim wa salatu wassalamu ala nabiyil karim.
نعم.
Muna cikin littafin risala ko? Muna cikin babun jami'is salati ko? Babu jami'in fis salati, babu da yake bayani akan matattarin bayanai akan abin da ya shafi sallah.
نعم. ولا يجزئ سجود السهو لنقص ركعة.
Muna cikin bayani, malam ya ce wala yujzi'u sujudi sahawi, sujadar rabkanuwa ba ta isar wa mutum ya ɗora sallah li naqasi raka'atin, dan ya bar raka'a ko ya tauye raka'a. Idan mutum ya manta a sallah bai yi ruku'u ba ko bai yi sujjada ba ko, to wannan gaba ɗaya ba wani sujjada ta rafkanuwa da zai da za ta ɗora masa sallah.
نعم.
Shine wace wala yajuzu sujudu sahwi na ƙasar raka'atin. In dai mutum ya manta wani abu da ya zama to ƙulla raka'a ne, wanda da shi raka'a take kulluwa, kamar ruku'u Eh?
ولا سجدة. ولا سجدة.
Ko kuma sujjada bai zo da shi ba, to babu makawa wannan sallar tasa sai dai ya jefar da wannan raka'a. In ya so ya zo ya dora wata sabuwa, sai ya tahiya ya sallama. Shi yasa kamar malamai suka fitar da wasu matsaloli wajen guda 18 akan wannan matsalar, cewa idan mutum ya manta ruku'u a sallah bai yi ba, kuma sai aka yi rashin sa'a bai san a wace raka'a ne ya manta ruku'un ba, yana sallah sai ya tabbatar bai yi ruku'u a cikin raka'o'in nan ba, gashi kuma a cikin zaman tahiya na ƙarshe, ya zai yi? Ya fara zaman tahiya sai ya tuna ai akwai inda bai yi ruku'u ba, amma ba bai sani ba a raka'a farko ce ko a ta biyu ce ko a wannan ta uku ce ko a ta huɗu ce, shi ba zai iya ganewa ba.
نعم.
Malai ce to a lokacin kawai sai ya bar karatun tahiyar, sai ya miƙe tsaye da niyyar gyaran sallarsa da zai ci kowace raka'a guda ɗaya. Idan ya miƙe, to yanzu akwai surori guda huɗu. Idan a raka'a farko ne, ana nema ya dawo da karatun fatiharsa da me? Da sura, saboda ta yi ruku'un da ya bari a raka'a farko ne, sai ya karatun fatiha da sura, sannan sai ya dawo ya yi ruku'unsa ko kuma ya yi sujjadarsa, sai ya zo kuma da fatiha kawai.
نعم.
An fahimta? Shikenan a raka'a farko, dan malamai su faɗa sura guda huɗu. Sura wannan ta farko idan ya zo da fatiha da sura, sai ya ruku'u, sai ya zauna ya yi tahiyya, sai ya sallama. An fahimta? To me zai yi tahiyya? In yayi tahiyya sallama zai yi, ma'ana Zai yi sujada kabali ne ko sujada ba'adi zai yi?
Ba ji zai, ba ji zai.
Me wace sujada zai yi? Ba'adi, kabali. To me isa zai yi ba'adi? Mun karanta abin da yake sawa a yi naƙasun muhaqqaqu ko? Yawwa, to me zai sa yanzu ya yi sujada ba'adi? A to ai ba da wancan amsa ba kuma. Ruku'u ne ya manta ma, amma bai san a wani ruku'un ba ne ya manta. So da in ya tashi sai aka ce sai ya maimaita karatun Fatiha, ya yi karatun sura, sannan sai ya yi mai, sai ya yi ruku'unsa, sai ya yi tahiya. To in ya yi tahiyar, sallama kabali zai yi, sujada kabali zai yi kafin ya sallama, ko ka sujada ba'adi zai sai bayan ya yi sallama?
Ba ji zai wani.
Ba'adi zai bi isa zai yi ba'adi.
Ita wace raka'a ne bai cika ta ba.
To kuma ina wa man na ƙasa wa zada? Tunda ai gashi ya ƙara wannan zaman da ya na zaman tahiya babu shi, sannan ko ga naƙasun muhaqqaqun da ya tabbatar da shi, ya tashi ya kawo shi. Wanda ya tashi zai kawo shi, sai wani shakkun ya kuma shiga, wai a raka'a farko ne sai ya Fatiha da sura. To idan ko ba a ita ba ne ba fa? So da aka yi abin da yake kansa zai yi mai sujjada qabala salami, sai sujjada qabala salami. Sai kuma idan ya sai ya haƙaƙe, idan kuma a raka'a ta uku ce, to a lokacin kawai Fatiha zai maimaita mai faƙat. Fatiha ce faƙat zai maimaita ta. In ya maimaita Fatiha ita kadai, to in ya idar sai ya tahiya, sai ya sujada qabala salami, sai ya sallama, ita ma sai ya yi ta haka idan a sallah mai huɗu ce. To idan kuma a sallah mai uku ce, ita ma hakan ta faru kamar haka, sai dai kuma ya rasa a ina ne ya manta ruku'un da zai yi. To shi ma nan sai aka ce sai ya karatun Fatiharsa na farko mai a fili da karatun sura, sannan sai ya zo ya tayya ya sallama, a nan sai ya sujada ba'adi saboda bayyana wancan karatun.
Kaga ta in Amerika huɗu ce, kamar isha ita ce rabi a bayyane rabi a ɓoye, amma kuma da ita in bai da yaƙinin raka'a biyun farko ne Wani ƙarshe ne zai
ko na ƙarshe. Shi ne aka ce sai sujada kabali, saboda ita kabali an ce ta haɗe har ba'adi idan ana kokonto a kai. Amma idan a sallah ce wadda take mai sallah a fili kamar magariba ko sallar asbahi din, to kai tsaye wannan sai karatun Fatiha kuma ya dawo ya karatun sura, sannan ya yi sujada ba'da salami. An bayyanta. Amma wasu malamai dai sun yi bayani sai da kawo wajen matsaloli kusan 18 a wannan babun, domin idan ya tabbatar da zai ce to sai ya raka'a ɗaya, sai ya tayya, sai ya sallama, sai ya sujada kabari, sai ce shikenan magana ta kare. Amma idan mai raka'a uku ce ga yadda zai, idan mai raka'a biyu ce ga yadda zai, in wadda a fili ake karatunta ga yadda zai, in wadda biyun farko a fili, biyun farko a biyun ƙarshe a koye ga yadda zai. Allah ya saka musu da alkhairi. Kan mu tsawaita.
نعم. ولا لترك القراءة في الصلاة.
To dai ba a yin sujjadar rafkanwa, sai dai a jefar da wannan raka'a. Kaga yanzu waccan da kamar tarku'u, ka yi tsayuwa, ka yi sujjada, ka yi sujjadu guda biyu, amma aka ce tunda baka samu ruku'u ba sai ka yi me? Sai ka jefar da wannan raka'a. Ko kuma a sallah ce baka yi sujjadu guda biyu ba, sujjadin sallah ne baka yi ba, ka yi ruku'u, da ka zo za ka yi sujjadar kawai sai mutum ya zauna, sai bayan ya zauna ya tashi ya kawo wata raka'a kuma sai abun ya zo masa, a ai ban yi sujadan nan ba, ko sujada ɗaya ne maimakon sujada biyu. To irin wancan hukuncin ne da aka faɗa akan ruku'u, shi ma irinsa za ka gyara sallar ka da shi.
نعم.
Wala li tarkil qira'ati bis salati, haka nan ba a yin sujadar rafkanwa dan mutum bai yi karatun sallah ba. Kamar a sallar magariba sai ya manta gaba ɗaya bai yi karanta Fatiha ba, bai yi karatun sura ba, to ba ko da yi ruku'u ya yi sujadarsa, to wannan raka sai ya zare ta ya aji, sai ya tashi ya kawo wata, ya yi karatun a fili in a fili ne, ya yi karatun surarsa, sannan ya yi tahiyya, ya sallama, kuma ya yi sujada ba.
نعم. أو في ركعتين منها.
Ko kuma a raka'a biyu ya manta bai yi karatu a bayyana ba.
نعم. وكذلك في ترك القراءة في ركعة من الصبح.
Hakanan ba a yin sujadar rafkanwa dan an manta yin karatu a sallar asbahi, to ba magana sujadar rafkanwa, sai dai a yarda wannan raka'ar a ƙaro wata. Saboda me? Karatun a fili menene?
Farilla ne. Tsayuwa dan karanta Fatiha a fili mecece? Farilla ce. To da ka ba magana ka zo da sujjada ta rafkanuwa, domin ta sujjadar rafkanuwa ba a yin ta dan an manta farilla, ana yin ta ne in an bar sunna a sallah. Kuma sunna sai ta kai guda nawa? Guda biyu, sannan za a yi sujjada.
نعم. واختلف في السهو عن القراءة في ركعة من غيرها.
Amma an yi saɓani a yi sujjadar rafkanuwa idan an manta ba a yi karatu a sallar da ba ta asbahi ba, kamar a sallar azahar, sai mutum dama ya koya ake yi, sai kuma ya manta a koyan bai yi karatun su, bai yi karatu ba, bai karanta Fatiha ba. Domin wasu na cewa duk wanda ya sallah bai karanta Fatiha ba, sallarsa ba ta inganta ba. So da karatun Fatiha a sallah wajibi ne, wajibi ne.
وقيل
Amma wasu malamai suka ce
يجزئ فيه سجود السهو.
A in dai a sallar da ake karatunta a ɓoye ne, ya manta bai zo da karatun ba, a zuciyarsa bai yi ba, to ya dama Allah yana kallon zuciya. To zaka in dai karatun a ɓoye ake, to dan bai yi karatun ba, yanzu ya sujada kabali ta isan masa. Shine wai juzi sujudi fi sujadar rabkanuwa ta isa a nan gurin. Kuma wacce zai yi?
قبل السلام، قبل السلام.
Qabala salamu, domin ragewa yi karatun ne bai yi ba. Kuma dama ba wanda ya san kana yi sai Allah, a koye kake yin sa, kai da Allah ne wannan kawai, tsakaninka da Allah. Sai ka sujada kabali ka gyara sallarka.
نعم. وقيل
Amma duk da haka wasu malaman kamar su Malam Ashahabu da wasu daga cikin malamai suka ce A'a, ai wannan raka'ar ita ma kamar yadda waccan take sai ya jefar da ita.
يلغيها. نعم.
Saboda duk wanda bai wa mallam ya kara bi ummil qur'ani fa salatuhu me ba'ilatu ko zahidatu. Wanda duk yayi sallah bai karanta Fatiha ba, to wannan raka'ar bata inganta ba. Shi yasa da mutum zai karanta iya Fatiha a sallah, to sai a ce sallarsa ta inganta. Amma in dai bai Fatiha ba, sallarsa bata inganta ba.
ويأتي بركعة.
Sai ya zo da wata raka'a. Kaga akwai saɓani kenan ko a mazhaba. Wasu suka ce dan ka manta karatun sallah a ɓoye wanda ake a ɓoye, sujada kabali za ka yi. Wasu kuma suka ce a ba sujada kabali za ka yi ba, jefar da raka'ar za ka yi ka kawo me wata. So da in kai liman ne kana sallah, sai ka ja mutane sallah, a raka'a ƙarshe sai ka manta ba kai karatun ba, sai da ka zo kana zaman tahiya, ya za ka yi?
نعم.
Sai ka ɗauki ɗayan abubuwan nan guda biyu, amma wanda ka fi jin nutsuwa tsakaninka da Allah shi za ka ɗauka.
نعم.
Wani kawai sai ka kata musu sujadar rafkanwa, kuma shi a iya binka da tun daga farko har ƙarshe bai ga an yi mai ba, bai ga an yi wata matsala ba, amma kuma kabali ta kama ku.
Shi ne shi sani.
Shi liman kawai shi ya sani.
Na'am.
To da kawai sai da ga ya tafi kabali, sai an gidan ya ce to wallahi karatun Fatiha ne na manta ban yi ba, ko sura ce na manta ban karanta ba a raka'a farko. So da aka shi yasa sai ne mana sujada kabali. To an haɗu da malami kenan, karatunsa ya wuce Ahalari, ya tafi Risala.
نعم.
To sai aga yayi wannan.
نعم.
An a Ahalari ya tsaya, to shi kenan sai ga to wannan kawai ba kowa ba ne, sai ya share. Shi kenan, ba wanda ya gani, ba wanda ya ji.
وقيل
Wasu kuma suka ce sai ya yi sujada kamar duk da haka, duk da ya bari a cikin zuciyar tasa ba wanda ya ji, to sai ya zo da sujada kamalin.
يسجد قبل السلام. نعم. نعم. ولا يأتي بركعة.
Amma ba zai zo da wata raka'ar dan ya manta karatun sallah a ɓoye ba, to ba zai sake wata raka'a ba.
نعم.
Kawai zai gyara wannan sallan ne ko wannan raka'ar da yin sujada kabali.
نعم. ويعيد الصلاة احتياطا.
To idan ya manta bai yi ba, sai bayan ya fita daga cikin sallar, ya idar da sallah har ya je gida, kawai sai ya tuna a sallan nan da ya da karatun ta yake a ɓoye bai yi karatu ba a cikin sallar. An ce in a sallar ya tuna, yana da dama ya yi mai ya yi sujada ne, ya yi sujada kabali, ko kuma ya yadda ma raka'ar gaba ɗaya, ya yi mai ya kawo wata raka'a. Hali biyu kenan. To hali na uku, idan har ya tashi ya fita daga cikin masallaci, to yu'idu salata, kawai sai dai sake sallah ihtiyadan dan ihtiyadi. Kada a wajen wani ya zama to sallarsa bata inganta ba, ko ya ji wa Allah, Allah ce bai karɓa ba, dan ba haka ya ce ai sallah ba. Ga yadda na ce ai, tunda baka yi yadda na ce ba, ban karɓa ba. To dan kar Allah ya ce masa bai karɓa ba, bai yi ta yadda Allah ya so ba, ihtiyadi, Mazhabar Imam Malik ce take da wannan. To sai je ya gyara kawai, sai ya sake wannan sallar. Ihtiyadi, Allah ya sa dai an fahimci ihtiyadi. Ihtiyadi yayi, ya kewaye, ko ma dai ya aka dai ya dai me ya dai yi sallah. Maimakon a ce ba ta yi ba, ko a ce da kabari bai yi ba, ko a ce zai yadda raka'an nan bai gyara ba, yanzu har lokacin ya kure, kawai to ya sake sallah.
وهذا أحسن ذلك إن شاء الله تعالى.
Kairawani ya ce to wannan ni ya sake sallar shi ya fi a wajena in Allah ya nufa, ni a wajena. Kaga shi ma nan yayi me, yayi tarjihi ga inda ya fi karkata. In an yaman kai wancan kayi daidai, amma ba kai wannan shi a wajensa ya fi. Ihtiyadi kenan, ya ce insha Allah Tabaraka wa ta'ala. To ina ganin ne kan darasi ko sai mu hakura mu kwana a nan, shi ma sai dai zuwa bayan maulidi. In ba dan uzurin karatun maulidi ba, bai kamata a aje karatun nan da fikihu ba, saboda abu ne da muke cikinsa kullum kullum, abin da yake abu kankani yana faruwa a gare mu, kuma sallar nan kullum sai mun yi. Yanzu nan da minti 20 ko 30 za mu tashi mu yi ta. Ashe kenan mun fi buƙatar lallai mu tsaya mu fahimce ta. Wada malamai za su gane akan cece kuce da ake ta yi a addinance, to a dawo a cusa wa mutane irin waɗannan gaɓoɓin ta yadda za su yi ilimi, su fahimci addini, su fahimci addini, su gyara ibadarsu, ya fi akan wannan abubuwa duk da mutane suke ta ƙoƙarin yaɗawa don nuna wasu abubuwa na daban. A yi ƙoƙari a sanar da mutane addini ya fi muhimmanci, san yadda za a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala to ya fi muhimmanci. Ba dan dai karatun maulidi ne, abin da ya shafi hidima ne ga manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to da sai mu ce wannan fiqhun a dora shi a karasa haɗi zuwa ƙarshen wannan fasalin, domin dai fasalin yana da yawa. Ƙarshen ta wata ɗaya na maulidin ma ba zai ba mu a ce mun gama fasalin ba gaskiya, saboda yana da yawa. Jami'us salati akwai karatu mai nauyi mai kuma yawa a cikinsa. A gani in an gama sai kuma sujudul Qur'ani za a tashi, babu da yake bayani akan sujada al-Qur'ani. Wannan abubuwan da ake faɗa na wannan risalar, akwai malami da nake faɗa muku wanda ya sharhi risalar amma ta fuskar hadisai, shine wanda ya yi littafin Masalikud Dilala. Masalikud Dilala, Allah ya kare da gare shi, Hafiz Abdul Faiz Imam Ahmad bin Muhammad bin Sadiq. Duk sai da ya bayanin wayannan matsalolin. Yanzu misali wannan abin da muka karanta, wala li tarki sahawi ko li tarki, wala yujzi'u sujudi sawi li tarki raka'atin aw sajadatin. Ai sai ya ce maka wannan maganar da malam ya faɗa magana ce da ta zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito shi, shine hadisin nan na Abu Hurairata, Allah ya kare yadda a gare shi. Shine me wanda ya zo ya yi sallah a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sallar tasa ba ta yi ba, sai manzon sallama ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Da ya zo ya sallar da bata cika ba, sai ce koma ka sake wannan sallar ta aka bata ba. Kazo la yajizu sujudi sawi li naqsi rak'atin wala sujuda wala sajdatan wala li tarki qira'ati fi salati kulla aw bi rak'atayn, wa kadhalika fi tarki qira'ati fi rak'atin min as-subhi, li anna al-fara'ida ya ce la tujbaru bis sahwi li hadith al-musii salatuhu wa fihi arjih arji fa salli fa innaka lam tusalli. Hadisin ya ce muttafaqun alayhi, hadisi ne wanda Buhari da Muslim sun fitar da wannan hadisin da muka karanta. Sai kuma wata bi sawi an liqira'ati bi rak'atin min ghairiha fa qila juzu fi sujudi sawi qabla salat bina'an ala wujubiha fi rak'atin aw an ala annaha ahaqqul fara'id li hamli al-imam laha wa ikhtilaf fi fardiyatiha, wa qila yulgiha wa ya'ti bi rak'atin bina'an ala wujubiha fi kulli rak'atin fa ya'ti bi rak'atin li fawati rukuniha kama law nasiya sujudaha, wa qila yasjudu qabla salami wa la ya'ti bi rak'atin wa yu'idu salata. Sai ce ihtiyadan li bara'ati zimmati. Gaba ɗaya duk hadisai ne na manzo Allah sallama, duk wata gaba da ka gani sai da kawo hadisin annabi ya jona a gurin. Sai kira shi da suna Masalikud Dilala, ko a ce Masalikud Dulala, ko a ce Masalikud Dalalati, duk yayi shi. Kusan sanda muka yi karatun risala shi ma haka muka bi littafin, duk hadisan sai da ya fitar da shi kuma muka karanta. Alhamdulillah, Allah mun gode maka, Allah mun gode maka.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kusan tun 2000, farkon 2000 muka yi saukan littafin. Kaga kusan shekara 20 da wani abu kenan ko 20 ma da uku aka yi shi. To da ana ta karatun watakila da tunanin dan fahimci wani abu da yawa a cikin littafin. Bismillah. Ko gyara ne? Eh, to.
نعم.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
نعم.
Muna cikin littafin Riyadus Salihin, shi kuma muna cikin Kitabul Ma'murati, babu zikril maut wa qisaril amal. Babun ambatan mutuwa da kuma takaita buri a cikin rayuwa.
نعم. وعنه
To an karbo dai daga gare shi.
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Allah daga gare shi dai, wato Abdullahi dan Umara, Allah ya kare da gare shi, ya ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce:
ما حق امرئ مسلم له شيء يوصي فيه.
Yusi fihi, wato ba wani abu da ya rage a cikin haƙƙin mutum musulmi da yake da wani abu da yake son wasiya a cikinsa.
نعم. نعم. يبيت ليلتين.
Ya kwana biyu.
إلا ووصيته مكتوبة عنده.
To sai ya yi wasiyarsa ya ɗora ta akan matashinsa.
نعم.
In dai mutum musulmi ne ya amsa sunansa musulmi, ba dole ba ce. In dai da wani abu da kake son kai wasiya a kai, to bai dace ka kwana biyu ba ka rubuta shi ba.
نعم.
La'alla in ka mutu kana so wane ne zai ma wanka, la'alla in ka mutu kana so wane ne zai ma sallah, la'alla in ka mutu wane ne kake so zai saka a kabari, la'alla in ka mutu kana so yarka wane ne zai aure ta, la'alla in ka mutu kana so a cikin dukiyarka a raba ta uku, kaso ɗaya sulusi yadda manzo Allah ya faɗa, a ɗan gina maka rijiyar burtsatse, ko a gina maka makaranta, ko a gina maka masallaci, ko a biya wa yara kuɗin makaranta marayu, ko a sai abinci a raba wa bayin Allah, ko a nemi jari a kafa wasu, a kafa su da sana'a a cikin ɗaya bisa ukun dukiyarka, a ba wa marayu su kafa jari a cikinsa. Duk waɗannan abubuwan da kake sha'awa kai a dukiyarka, in dai musulmi ne kai cikakke, in ji annabi, to kan kwana biyu baka rubuta ba. Kuma in ka rubuta a same ta a wajenka, ka tami mace ta zam kamar laya epox ɗinka, jakarka ta ajiyu, to a samu a ciki.
نعم.
In babu, a samu a matashin kanka inda kake kwanciya, sai a ajiye ta a nan, ko ka raba ta biyu, wata ka sa ta a ofis ɗinka kan tebur ɗinka na ofis, wajen maka sa ta a kan matashinka inda kake kwanciya, wajen maka sa ta a cikin wallet ɗinka
Tare da ATM.
tare da ATM ɗinka. Sai ka haɗe su. Duk sanda wani abu ya faru, su za a fara tuntuɓa wa'annan abubuwan. To ana zuwa sai a ga abin da kai wasiya kai. Yasa da mutum ya mutu, inda ya mutu nan ake ɗagawa, inda wasiyarsa za a ganta a gurin. Amma ku yanzu mutum 100 sai su mutum an ce ya yi wasiya, ya ce bai yi wasiya ba, ya bas dukiya ma duniya. Ba babu wani wanda zai ce a cikin 'ya'yan nasa, to da Allah a fitar da kaso ɗaya mana a cikin kaso 100 a yi wa baba kaza.
Ina da
Kawai ƙoƙarin suna za ce gida kaza ni na fi sha'awa ko da za a yi raba.
Inna lillahi.
Ana gama zaman makoki, ɗan uwanta zai za ce to gidansa na waje kaza wa za a bawa kenan? Kada fa ki bari a cuce ki saboda 'ya'yanki, kin ga 'ya'yanki yara ne.
Subhanallah.
An ɗauke ta daga tunanin mutuwarka, an kora mata kuma me ya kamata ta samu.
Kawai duniya.
Yanzu in kika yi sakaci, wallahi shigowa za su duk su wofintar da 'ya'yan nan naki. Wa kika ɗora a kai? Munafiki. So yake ta ɗora shi a kai.
Ina.
Eh, ci dukiyar marayu. Eh, haka zaki. Saboda baka da wani abu da kai, da yanzu an duba ɗakin naka kam ba abin da ka ajiye wanda kai kake so a implementing a zartan maka. Ita ko wasiya ba a raba gado sai an fidda ita. To idan baka yi wasiyar ba, wallahi haka nan za a kacancala dukiyar gadon naka. Kuma kai ka san abin da Allah ya baka ya fi ƙarfin bukatarka. Yanzu 'ya'yanka kake tarawa, wallahi ba naka ba ne ba, na 'ya'yanka ne da matanka da mazajen matanka da kuma sadakanka.
Dole ko?
In dai ka tara abin da ya baka, wallahi ba naka ba ne ba. So da rizq ma jawo zal kafafa, arziki abin da ya wuce buƙatar ka ta yau.
Amma duk abin da ka tara, to kai shiri a kansa, ne kake so a yi ma. Don dukiyar da ka ganta a tare ina ba taka bace, ta wasu ce. Yanzu da take a cikin account ba naka ba ne ba. Account ɗinka kawai take, amma ba taka bace. Yau in ka mutu, iyalinka wasu su cire ta ba.
Babu.
Sai an bi wasu hanyoyi kafin a ciro musu ita.
Gaskiya ne.
Saboda ba taka bace ba. Su ma din sai ana kaffa kaffa, ana kaffa kaffa. Wa ana yi sai ka ji wani ya ce ni kayan ɗaki ma zan canja. Babanta ne fa ya mutu ba aka mutu, amma kayan ɗaki za ta canja da kuɗin.
Gaskiya ne.
Waya ce shi babur zai siya, wanda ce ni waya zan siya. Babansa ne ya mutu, aka tara kuɗin aka ba shi, zai ce shi sabuwar waya zai. Ita ce damuwarsa.
Ba sadaka ba.
Ba magana yi ma babansa sadaka, ba magana sadakatul jariya, an gama.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kai kai wa kanka.
Inna lillahi.
Kar a taɓa dukiyar nan sai an raba ta uku. Kaso ɗaya ga abin da nake so a yi da ita. Kaso ɗaya kuma ku ba masu gado, kowa ya ci abinsa. Muna da wata yan wasiya, wani da Allah in na mutu na kasa bashi gida, amma in na mutu a bashi gida ɗaya daga cikin gidaje na guda kaza. Wane yanzu ban iya bashi ba, amma in na mutu a bashi. Ko kuwa akwai wanda kai a kana kyashin ka ɗauka ka bashi, amma in ka mutu zaka so a bashi. Sai ka tara dukiya mai yawan gaske, amma ɗan uwanka yana yawo a gidan haya, ko ka bashi aran gida ya zauna, ga ka da gida ya fi 30, amma ga ɗan uwanka yana yawon haya. A yanzu a rayuwa ka kasa bashi, kuma idan ya mutu ba zai samu, idan ka mutu ba zai samu ba. Allah takalminka ba za a bashi ba sai in an ji tausayinsa ƴaƴanka. Ga wani takalmin ba za mu iya sawa ba, Alhaji ga wannan. Su ba su iya sawa ba ne, ya musu yawa ƴaƴan matan ba za su iya sawa. Alhaji ga wannan, ko za ka ɗauki wannan Alhaji? To Alhaji ai wannan shi zai fi dace, sai a tuttura masa. Shi kenan ta sa riga Alhaji, manyan rigunan kai na ta yi kenan abin da aka bashi da shi. Amma janudin dukiyar to yaran sun zare. To a hir annabi ya baka shawara, in dai kana son kai wasiya da abin da kake so a yi maka bayan mutuwar ka, to ka rubuta shi. Ba wai cewa in ka rubuta mutuwa za ka yi ba, amma saboda ba ma kawo mutuwar shi yasa ba mu yadda mi ba.
Gaskiya ne.
Kada ka bari sai ka zo kana gargaran mutuwa, wani ma yana asibiti ya ji cewa jikin da ƙyar zai tashi, amma ba zai iya faɗa abin da za a yi masa ba saboda tsoron dukiyar kai ya faɗa kuma ya dawo cikin rayuwa ko ya warke sai musiba ta faru.
Ya warke.
To ka rubuta ka ajiye.
Na kiyaye.
متفق عليه.
Buhari da Muslim suka rawaici hadisi. To da wanda yake da wasiya ya ƙoƙari ya rubuta ta.
Na'am.
Ya ƙoƙari ko ba a ce sai ka nuna matarka ta gani ba, ba ce kawai dai ka rubuta ka ajiye ta silent.
هذا
In ka mutu ga wasiyarka shikenan. Wani ma wasiyar tasa tun yana nan yake yi, amma ba wasiya ba ce abin da mutane suka yi. Mutum wai ce ya raba gadonsa da kansa yana raye, ko ba a yin haka?
Ana da yawa.
Son zuciya. Ya ce ai ya raba wa ne ya bashi gida wa, to ai kyauta kai musu, ba gado ka raba ba.
Wai ita ce wai maganin fitina.
Ma ga ai sannan ka haifar da fitina. Saboda wanda ka ba wannan gidan ai bai kai na wannan ba.
Eh.
Sannan ka ba mace gida, ka ba namiji gida, to ya ka yi rawa ne nake nan?
Mm.
To da ka bar wa Allah yadda ya ce. In kyauta ce kai wa 'ya'yanka, wannan ba wanda ya hana ka. Kai musu kyauta amma da sharaɗinta su sami su yi hauzi da ita. Dan da abin da ke faruwa sai mace ce ya baka gida sai ya riƙe takardu.
نعم.
Ko kuma yana zuwa yana ta kulawa da gidan, ba wani abu, ko haya ce ma ana karɓa, shi yake karɓa haya, amma wai ya baka gidan.
Mm.
A to ai kyauta ba ta ba in ya mutu. Ko shekara nawa akai, kyauta ba ta yi ba. Sai ya mallaka maka, ya baka takardu, ka ci gaba da tasarrufi da abinka. Kai ta yawo da abinka, kai ta yawo da shi, duk inda za ka je da abinka naka ne, ka fasa nan, ka huda nan, ka gyara nan, naka ne. To shi ya tabbata naka. Wanda aka ba ma in bai karɓa ba, shi yake karɓa kuɗin haya har ya mutu, amma ga takardu ya baka, aikin banza ne. Gida yana nan ana magada.
Haka ma bace ba mana.
Eh?
Haka ma bace ba ko?
Ba ta yi ba. Ai shine abin da aka faɗa, sai an yi hauzi. Hauzi ko ka karɓe abar ta zamo a hannunka take. Ita ce hauzi. Mutane su kula da wannan.
Gaskiya ba a yi.
نعم.
Wa fi riwayatin li Muslimin, a wata riwaya ta Imam Muslim kuma,
يبيت ثلاث ليال.
bai halatta ba ga musulmi da yake imani da Allah, a wani hadisin mako cewa ya kwana darare uku yana da abin da zai wasiya bai rubuta wasiyarsa ba.
قال ابن عمر:
Ya Abdullahi dan Umar ya ce marrat alayya laylatun munzu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi qala zalika illa wa indi wasiyati.
ما مرت علي ليلة منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال.
Kaji su wanda suka shagaltu da annabi. Sai ce tun da na ji wannan daga manzo Allah ban taɓa barin wasiyata ta bar jikina ba. Kamar laya haka na riƙe a bata. Tun da na ji manzo Allah ya faɗa, to sai na rubuta a bata na yi. Manzo Allah sallama sai da ya wasiyarsa duk yadda zai ce in yi wafati wani zai masa wanka.
In yi wa fati, wane ne zai sa masa likkafani? In yi wa fati, wane ne zai sa shi a kabari? Wanda Shukranu shi ne na ƙarshen wanda ya taɓa annabi a duniya. Ko sunansa ba ka ji, kuma bawan annabi, bararren annabi. Annabi saboda girmamawa ta manzan Allah, ka duba husnul ahdi na annabi, sai ce shine zai zo ya zama na ƙarshen wanda zai taɓa shi a duniya. Ya tabbata shi Abdullahi ne. Ya ce kawo bawa shine ƙarshen wanda ya taɓa annabi a duniya. Aka yi wa Allah sutura. Sai ce kuma sallah ba jam'i za a yi ba, in an yi sallah to a fita a ƙyale shi. Bayan sa'a guda sai maza su shigo, a iyalinsa su fara shigowa. Bayan sa'a guda sai maza su shigo, bayan sa'a guda sai mata su shigo, maza sun yi sai mata. Haka aka yi wa annabi sallah, amma ba yi ta jam'i ba. Kowa sallah sai zo yi wa manzo Allah shi kada ya kai wa haka. Kuma ga yadda za a yi masa, to haka ake wasiya. Amma sai mutum ya mutu kaga an ta dabarbarcewa saboda bai tsara yadda addini ya ce masa ba, ita dabarbarcewa.
نعم. وعن انس رضي الله عنه قال:
An karɓo daga Anas, Allah ya ƙare da gare shi, ƙala Anas ya ce:
خط النبي صلى الله عليه وسلم خطوطا.
To wannan hadisi dogo ko takaitacce, amma yana da dogon bayani, sai dai mu yi shi ko da yake na kusa da shi, shi ma irinsa ne. Ya ce manzo Allah sallama ya yi zane a kan ƙasa.
نعم.
Akwai maganganu sosai. Faƙala, sai annabi ya ce:
هذا الإنسان.
Zane haka guda uku, ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku. Sai ce wannan zanen na farko to shine ɗan adam.
نعم. وهذا الأجل.
Wannan na biyu, manzo Allah ce shine ajalinsa.
نعم. فما بين
Fa bainama huwa kazalika iz ja'ahu al-khatul aqrab.
فبينما هو كذلك إذ جاء الخط الأقرب.
To ana nan, ya ce tsakanin mutum da ajali, ya ce ana nan sai zare ya tsinka a tsakaninsu.
نعم.
Shikenan zane na uku sai ya ce to huwal aqrab, al-khatul aqrab, sai burin da ɗan adam yake da shi. Ga ɗan adam, ga ajalinsa, ga burinsa. So da haka burin ya fi ajalin, ya fi rayuwar ɗan adam. Ba mutumin da ya mutu ba tare da buri ba. Ba wanda ya mutu burinsa ya cika, babu shi. Burin da kake sawa a rayuwarka ya fi ƙarfin ajalinka nisa da yawa. Sai ga mutum yana shirya abin shekara guda, ashe saura minti 1 ya mutu. Minti 1 ya rage masa a duniya, amma kuna tafe da shi a mota yana maka hirar nan da baɗi in an yi kaza, ashe yana ƙasa ma ya ruɓe. Amma ga burin ya cilla shi ya kai shi ta. Ɗan adam burinsa ya fi ƙarfin rayuwar tasa. Haka yanzu da yana ta sinkin a nan da shekara ta 2000 da kaza, 2000 da kaza, duk ya gama saita ta, ashe bai fi saura sakan 2000 ya mutu ba. Zala izana bayani ne da ya dogo akan wannan, ina ganin sai mu kwana nan. Rawal Bukhari, Buhari ne ya rawaito. Saboda haka a takaita buri dai a rayuwa, burin baya karewa. Eh, burin baya karewa kuma ajalin yake karewa. Saboda haka burin baya cika, ajalin yake zuwa. Dan adam baya cika burinsa, ajalinsa yake sauka. Saboda haka a takaita buri kuma a yi shi akan abin da yake na addini, ko a yi shi akan abin da yake na addini. Allah Ubangiji ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu ganewa, Allah ya nuna mana zuwa bayan watan Maulidi mai albarka, mu zauna mu ci gaba da hidima ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah rana ita za mu dawo ko za mu dora da karatun hadisi na Sahihu Muslim wanda muke karantawa da littafin yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam na Wutriya. Mai ruwa ita ma bana za a yi hatama ko? Ko ba kai ba? To shi kenan, Allah ya nuna mana, Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu fahimta. Shi karatun safe anwaru ne da
أنوار da
ta'alimul
تعليم الأنام تعظيم
ta'azimi Rasulullahi, akwai shi sosai, kowa yana da shi ko photocopy aka yi?
Littafi ne haka.
Littafi ne, ana samun sa a kasuwa. To an fara shi? To ni na manta gaba ɗaya. Ba kawai sai mu dora insha Allah. An na tuno wani littafin na ɗauka shi za mu saka da an gama wancan. Ba komai, Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana, Allah ya sa mu fara cikin nasara, Allah ya sa annabi ya da hidimar da muke masa. A karatun mu na safe kamar yadda aka saba shi daga rabi zuwa ƙarfe 7:30. Karatun magariba kuma ƙarfe 7 za mu riƙa zama zuwa ƙarfe 8 insha Allah, awa 1 da muka saba, awa 1 da izinin Allah. Allah.
Allah ya nuna mana.
Shi na safen Na safen ran Lahadin za a
Na safe? Shi ma daren Lahadin za mu fara insha Allah. Allah ya nuna mana.
Daga ana yin sallah ko yanzu?
Na?
Shi da rabi kaɗan ake sallah.
Shi da rabi ake sallah?
Kaɗan ba.
Eh.
Kaɗan.
A shi na kace ƙarfe 7 za a zama ko bai ko yayi nisa 7 zuwa 8 bai yi nisa ba ko? Yawwa, sai a bar shi 7 na magariba. Amma da yadda aka gani.
An samu fito da ma na
Karfe 7 yayi ko? Sai a zauna 7, amma kafin lokacin kaga za mu zo mu ci gaba da karatun mu na ishiriniya ko? Ba na so a watsar da ita, dan ni ishiriniya tana da abin nan sosai, mun yi sauka kuma bai kamata a watsar da ita ba. Ga alburda da ake karantawa, ga karatuttukan maulidi duka da ake. Allah ya ba mu dace. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى